Da Sayyidina sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi yake cin talakin, amma ran da aka yi hajjin ban kwana, to a ran nan dinin musulunci ya kai tsoruruwarsa.
Allahu akbar.
Saboda haka babu wani addini ko wani annabi ko wani waliyi ko wani abin da zai wani abu daban ba abin da Allah ya saukar ba. Idan wani annabi ya zo kamar Annabi Isa da aka faɗi zai yi wani abu da Alkur'ani zai yi. Idan wani wali ya fito, duk irin fahimtar da za a bashi daga cikin Alkur'ani za a fahimtar da shi, babu wani abu wanda za a ƙara. Shine Ubangiji ce abu nan guda uku ya ce a yau ne muku shi. An cika addinai, an cika ni'ima a gare ku, kuma an yarda da addinin nan na musulunci ya zama shine addinin ku.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To shine shi Kabu dan Ahbaru ya ce da su Yahudu aka saukar musu da wannan aya, da sai su riƙi ranar Idi saboda tana da girma. Sai Sayyidina Umar bin Khattab ya ce masa, ai mu ma mun riƙe ta Idi.
Allahu akbar.
Ai ni na san ran da ta sauka, na san a inda ta sauka, na san a sabbin da ta sauka.
Allahu akbar.
Ta sauka ne a ranar Arfa a gurin tsaiwa, a ran da Ubangiji ya wajabta mana tsaiwa, kuma wannan aikin hajjin nan shi.